Gaskiya kwalliya abu ne mai kyau. Ni abin da na sani shine ni kaina idan na ga namiji ɗan kwalliya, ɗan gaye, ba fa ni ma kenan yana burge ni, dan ji ya burge ni, balle kuma a ce wasu kuma a gefe ya suke feeling idan suka kalle mu. Jaruman da nake ba kaya suna da yawa. Cikin musician akwai su Umar M Sharif, akwai su Lilin Baba, akwai su Tinkin Mai Gashi, akwai su Adam A Zango ɗin, akwai su Hamisu Breaker. Sunana dai Umar Muhammad, wanda kuka fi sani da Umar Big Show. Ni ne dai mai zaɓa wa manyan jarumai kayayyakin da suke sawa cikin fina-finansu da kuma waƙoƙinsu. Still kuma ni ma kaina mawaƙi ne, jarumi ne, actor ne a cikin wannan masana'antar na Kannywood. Eh, sana'an shine ba wani abu ba, ina da store, wato gurin kayayyaki kenan, wanda idan da mu yi shooting haka, da mu zauna da director, zai gaya mun plan ɗin shi already, da waƙa da film duka za su zai gaya mun plan ga yanda yake son abubuwan ya zama, dan ga waye jarumin a ciki. Idan na tsaya na kalli jarumin, dan ga me dan bashi wanda dai fitting ɗin shi kafin mu fita aiki. In abubuwan da nake da shi ne duka, dan zo in dudduba in ga na bashi, ya zo ya gwada a jikin shi, na tabbatar da wannan abin ya zauna mai daidai yanda ya kamata, wanda duk wanda ya gani, da yawa majority da aiki na ana gani da ko ba na gurin ko ba sa sunana ba, ana gani da iya ce, "Kai, wannan aikin Big Show ne ya zo aikin nan." To saboda ƙoƙarin da nake yin ga kawai an samu abin perfect yanda ya kamata. Abubuwan da ya ja hankali na suna da yawa. Already tun da na taso ina yaro ina da burin fashion a rayuwana. Ina son in ganni ina kwalliya, ina abubuwa tun dai ina yaro dai gaskiya. Shi yasa kawai na je a raina kawai to bari in joining wannan harkan. Na samu way ɗin da na fara tunanin yadda dan yin haɗu da wato mai gidana kenan, Adam A. Zango. Na fara zuwa gurin shi a garin Kaduna, muka haɗu da shi, ya karɓe ni hannu bibbiyu, muka zauna da ni da shi kaman wa da ƙani har Allah ya kawo ni cikin wannan matakin da nake ciki. Jaruman da nake ba kaya suna da yawa. A cikin musician akwai su Umar M Sharif, akwai su Lilin Baba, akwai su Tinkin Mai Gashi, akwai su Adam A. Zango ɗin, akwai su Hamisu Breaker. Suna nan fa da yawa gaskiya, wasu ma ba zan iya kawo sunansu a kai ba gaskiya. To kin san kayayyakin kowanne yana nan kawai combination ne. Gashi nan kamar wannan rigan da na saka a jikina sunan shi Fendi. Kin gane wannan agogon gashi nan dai Versace ne. Zobe na gashi azurfa ne, glass ɗina shi ma Fendi ne. To duka haka muke ta bubbugawa. Na yi waƙoƙi aƙalla suna nan da yawa dai gaskiya, ba zan iya kawowa ba, amma a cikin ayyukan da na yi da bidiyoyin da na yi gaskiya ba waƙan da nake so wanda ni kaina na ga acting ɗina, na ga abubuwa na sun mun sosai yanda ya kamata, da kuma irin abubuwan da na facing akan aikin gaskiya, shine Ki Bar Kuka. Ina son wannan waƙan sosai gaskiya har cikin zuciyata. Shine wanda za ki ji ina cewa ki bar kuka, ki bar kuka, lokaci ne gashi nan yayi.
Lokaci ne gashi nan yayi, bayan wuya akwai daɗi, haka ma ɗin taimako ya zamo mana.
To wannan waƙan gaskiya ina son shi sosai sosai. Wannan sana'an nawa babu abin da zan ce ma Allah sai dai godiya. Saboda yanzu kamar da na faɗa miki, ina da gida nawa ne a garin Kano wanda na ma ɗauki family ɗina da ƙannayena da mahaifiyata duka silan wannan sana'an muna tare da su a gida ɗaya har Allah ya zo mata rasuwa. To babu abin da nake tunawa in ji daɗin samu kwanciyar hankali gaskiya, babu abin da zan ce akan wannan sana'an, ya riga ya gama mun komi. Ƙalubalen da na fuskanta suna da yawa gaskiya. Kawai ni abin da na sani shine a duk wata nasarar da zaka nema a rayuwar duniya dole zaka fuskanci ƙalubale da yawa da yawa. Because saboda babu abin da na sani ya fi haƙuri a ciki, amma idan ka yi haƙuri ka jure gaskiya wannan nasarar da na kai nake ciki yanzu har mutane za su ga yau a'a Big Show yana burge ni, da zan iya zama kamar Big Show. Wallahi ba komai ya kai ni wannan gurin ba illa haƙuri. Gaskiya da ban yi haƙuri ba da yanzu ban zo wannan matakin da nake ciki ba, saboda irin abubuwan da na facing da kyara da zagi da maganganu still har yanzu ina kan facing. Amma wani abun kawai dan kalla in yi dariya in kau da kai in yi kamar ma ban ji ba. Wallahi babban burina a rayuwa shine ga na faranta ma mahaifiyata gaskiya. Ba ni da burin da ya wuce wannan, kuma gaskiya na faranta mata daidai gwargwado, ban kai dai inda nake son kai ba. Allah ya zo ya karɓi kayansa. To wallahi iya wannan abubuwan ina ganin duk wasu abubuwan da nake yi kawai yanzu kawai dai ina yi ne kawai saboda babban buri na, ba abin da nake so gaskiya a rayuwa, duk inda zan zama, duk abin da zan samu, kawai ga na faranta mata, in ga ita ma ta same shi. To wallahi ba ni da burin da ya wuce wannan a duniya gaskiya. Kawai I'm okay.